Matakin hana fitar da dabbobin daga Nijar zuwa ƙasashen ƙetare na zuwa ne a daidai lokacin da farashin su ya tashin goron zabi a kasuwannin ƙasar, lamarin da ya sa nama ke yi wa talakawan ƙasar wuyar saye a wannan lokaci na azumin Ramadan. Ministan kasuwancin Nijar ne ya bayyana ɗaukar wannan mataki a wani yunƙuri na kawo al'ummar ƙasar sauƙin tsadar da kuma ba su damar iya sayen dabbobin da za su yi layya. Sai dai 'yan kasuwa da ke hada-hadar saye da sayar da dabbobin na cewa ba lallai matakin ya tasiri sosai wajen karya farashin dabbobin ba, duba da halin wadatuwar abincin mutane da na dabbobi da ƙasar ke ciki a halin yanzu. Kamar yadda shugaban ƙungiyar masu fitar da dabbobi a jihar Damagaram, Malam Mamman Sani Sarki, ya yi ikirari.
Duk shekarar da aka ce ƙasa akwai albarka, to dole dabba ta yi daraja. Daji in ka wuta akwai abinci na dabbobi, akwai abinci na mutane. Shi kuma karamcin abinci na dabba shi yake kawo dabba ta yi arha. Duk mai dabba da ka gani, kowa yana so a ce in kana da dabba 10 ta zama 20, in kana da 20 ta zama 30, kana da 30 ta zama 100. Amma wannan abu an yi shi ne ba tare da an zamana da mutane masu sana'ar ba, da makiyaya na daji ba a waiwaye su ba, aka zamna aka kaddama su da doka. Ita kuma wannan ba amince ba, bara ma an yi wannan dokar, me ta kasance dokar ta bara da aka yi ta kan ba to ba sai da rago da martaba irin wannan lokacin. Amma a haka babu wanda zai yarda ya huɗu ya kare dukiyar shi sai da ko an hana hudda ma baka hudda ba. To menene dama zai sa ka hudo dabba? Yunwa. To alhamdulillah akwai abinci, akwai abinci na mutum, akwai abinci na dabba.
A shekarar da ta gabata ma dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauki irin wannan mataki. To sai dai wasu na ganin kusan bata sauya zane ba sakamakon yadda aka riƙa fitar da su ta barauniya hanya, lamarin da ya sa a yanzu sarkin fawa Damagaram Usaini Sani ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta sanya ido sosai domin tabbatar da wannan mataki ya yi tasiri yadda ya kamata.
To mun ji daɗi ƙara jaddada ta da aka yi, tunda da aka yi ta ma mu ba mu ga tasirin ta ba, tunda muna ganin hudda dabbobin ake duk kasuwannin da muke ci da 'yan Burkina da 'yan Mali har 'yan Cote d'Ivoire, ga masu hudda ƙasashen Alger da Libya, tare da su muke zogayya bisa kasuwannin nan duk wanda suka kewaye jihar Damagaram. A cikin abin ne babu tsari, mutum sai zo da saƙon ɗin shi da kuɗi ya shiga kasuwa, kai ka taya dabba ka gusa ya maka ƙarin shika 50 a kansa ko shika 100, to ya ka iya kawai kana so sana'a ka ci. Yau ya ce ake dosa yanzu kafin a je layye, duk mai sabga a gidan shi ko suna ko wani mutuwa, in ya je sayan dabba ta suna ko rago na suna ko nona, ai sun ga yadda dabbobin suke tsada. Lalle muna so a wannan doka sau da kafa, wannan hudda dabbobi a dakatar da shi. In ba haka ba wallahi ina ji ƙaramin talaka ba zai iya layye ba, kuma talaka nama zai gagare shi.
A hannu guda tuni matakin ya faranta ran wasu daga cikin 'yan ƙasar da suke sa ran ganin tasirin wannan mataki a zahiri.
Sunana Ali Haruna. To alhamdulillah, shi ka san duk in aka ce abu ya yi tsanani da yawa ba a jin daɗi. Lalle matakin zai wa wani daɗi, zai ma wani rashin daɗi, amma wanda zai wa daɗin ya yi yawa, saboda shi wanda zai ɗauka ya kai wani guri ya sai da tsada shine kawai mataki biya mushi ba.
Sunana Ibrahim. Eh, gaskiya mataki ne wanda ka san kowa ya ji daɗi, alhamdulillah. Dabba wannan da kake gani a saya a saida ita ce kasuwa. Mu 'yan gari muna alfahari da wannan abin. Mahautan mu su ma da shi suke dogaro. To yayin da aka ce an kwasa an huta da su, kaga ya shiga wani hali. Mai shiga 30 40 kenan ban da shi. Insha Allah ko bisa rasa ko bayan da ake tsammani sa ɗan rage farafar da.
Kamar yadda rahotanni da kuma tarihi suka nuna, jamhuriyar Nijar dai ta kasance mai tarin albarkatun dabbobi, lamarin da ya sa suka fi ƙarfin amfanin 'yan ƙasar sai an fitar da su waɗansu ƙasashe makwabta, musamman dangin shanu da raƙuma da ma manyan raguna. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.